Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya mazajen gobe, ya ku zuciyar umma.
Masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin da a kullum ke tattauna abubuwa masu mahimmanci ga rayuwar ɗan adam, musamman ma abubuwan da matasa suka fi kowa ba da gudunmawa a ciki, ko dai wajen sabubba su ko kuma wajen gyara su idan abubuwa ne na ɓanna. Shirinmu na Dandalin Matasa na wannan mako zai tattauna ne akan kula da muhalli da kuma me ke kawo gurɓacewar yanayi da yadda ake magance gurɓacewar yanayi. Domin tattauna wannan shirin na gayyato baki guda biyu a nan cikin studio, wato Nazifi Badamasi da kuma Uthman Muhammad Alhassan. Baki na, barkanku da zuwa wannan fili. To masu kallon mu, wannan shiri da zai zo ne kai tsaye, inda za ku ga wato nambobinmu da ake kira domin ku kira ku yi tambayoyi a cikin shirin ko kuma tsokaci ko kuma ƙarin bayani. Kai tsaye bari in koma ga bakin nawa in fara musu tambayoyin da shirin ya tanada. Malam Nazifi, idan aka ce muhalli, tunda kullum ana maganar yanayi ko gurɓacewarsa ko kaza, to a cikin muhalli ne, sawa'un wannan muhallin wanda ɗan adam yake zaune ne ko kuma wanda dabbobi suke rayuwa a ciki. Idan aka ce muhalli, shin me ake nufi da muhallin nan wanda muke ta ƙoƙarin magana akan kare shi da kuma kula da shi?
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Kamar yadda shi a jagoran shirin ya tambaya akan me ake nufi da muhalli. Muhalli yana da ta'arifai ko kuma yana da bayanai yadda ake yin shi iri-iri, ya danganta da ta wane fuska aka kalle shi. Kusan ta'arifin da suke bashi, wanda kusan kowane ittifaki akan shi, kusan ya tattara komai, shine a gurin da ɗan adam yake rayuwa da abin da suke zagaye da shi, masu rai da wa'inda ba su da rai. Wannan kusan shine taƙaitaccen ta'arifi akan muhalli: inda ɗan adam yake rayuwa da abubuwan da suke kewaye da shi, masu rai da marasa rai, wa'inda yake tasirantuwa da su kuma su ma suke tasiri da shi. Wannan shine a taƙaice ta'arifi da ake yi ma ita muhalli.
Na'am. To yanzu mun ji menene muhalli, sannan kuma kace shine wajen da ɗan adam yake rayuwa. Bari in koma wajen Malam Usman. Malam Usman, ɗan adam ai yana raye ne a wajaje mabambanta, birni, ƙauye, babban gari, alƙarya da dai sauransu. Shin za mu iya cewa kenan muhalli za a iya kasa shi kashi-kashi da dama, ko kuma kawai abu ne guda ɗaya kawai rak da bai iya kasuwa?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannan barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka. Kamar wato ainihin yadda Malam Nazifi ya bayani dangane da abin da ake nufi da muhalli. Tabbas tambayanka dole a kalli ta fuskoki da yawa, tunda yanzu ɗan adam inda yake rayuwa, shin shi kaɗai ne ko ba shi kaɗai ba? Akwai waɗanda suke rayuwa tare, ko akwai wasu wuraren na daban wanda akwai wanda ma ɗan adam shi baya rayuwa a wurin? Wanda kusa ita muhalli, kusan muhalli ana kasa ta kusan kashi shida. Wanda na farko dai, kamar yadda bayaninka ya nuna, akwai muhalli wanda ɗan adam kaɗai yake rayuwa da ababe da dama waɗanda suke kewaye shi. Daidai ne ya kasance a cikin alƙarya ce, cikin birni, ko cikin ƙauye ne, ko cikin ɗaya daga cikin inda yake rayuwa ya haɗa da birnin da ƙauyen. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai wurin da ake kiran shi a turance tropical rainforest, wanda tsibiri ne ko kuma a ce kurmumin daji, wanda yawanci bishiyoyi ne da wasu tsirrai waɗanda suke fitowa a wannan wuraren suke rayuwansu na su kaɗai, sabida yawan saukar ruwan sama.
So kaga irin wurin nan ɗan adam bai kamace shi ya rayu ba a wannan wurin. Kuma haka Allah Subhanahu Wata'ala ya halicci abin da ya halitta na halittu wanda ba ɗan adam ba su yi rayuwa a wurin. Sannan kuma kashi na gaba akwai teku. Teku, halittun da Allah Subhanahu Wata'ala ya a cikin teku suna da yawa, wanda shi kaɗai ya ban ma kansa wannan sanin. So kaga kenan wani wuri ne wanda akwai halittu da su ma suna rayuwa. Ɗan adam bai isa ya rayu ba a ciki, sai dai rayu a cikin wani kwale-kwale ko wani jirgi, amma na me? Na ruwa.
Yanayin ruwan teku ma ina jin ɗan adam ba ma zai iya shan shi har ya riƙe shi abin da zai rayu da shi ba, saboda tsamin da aka yi a cikin ruwan, ko kuma wa'annan kifayen da za su iya cinye mutum uku a lokaci ɗaya da sauransu.
Yawwa, to ka gani, wannan kenan. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma wet land, wanda wannan a fassarar Hausa haɗaka ne na tsibiri ne ko kuma ƙasa ce amma ta cakudu da ruwa, wanda akan samu waɗanda ke rayuwa a wannan wurin, amma mafi yawanci su ma tsirrai ne da dabbobi, su kaɗai suka fi rayuwa a wannan wurin. Wannan kenan. Sannan idan kai gaba akwai abin da kuma ake ce ma polar, wanda wannan tsibirin ana samun shi a Afirka, sannan ana samun shi a kudancin America da kuma arewacin America da su Asiya, sannan har su Russia duk suna da irin wannan tsibirin, wanda wurin ba dusan kankara bace take sauka, a'a, ainihin wurin sanyi ne, sanyi ne gabaki ɗaya ke wurin gabaki ɗaya, wanda dunkulalliyar kankara za ka gani wanda ta kai girman firij, wanda za a sa ruwa ya sanyi, amma za ka kankaran ce girmanta ya kai wannan abin da mu a nan inda muke rayuwa cikin gari ko wasu wurare waɗanda suka ci gaba, za ka ga girman kankaran ta kai abin da mu muke sa ya ba mu ruwa. Wannan kenan. To akwai kashe-kashe da dama wanda na ƙarshe
Wannan da ka faɗa ɗin, ɗan adam yana iya rayuwa a ciki kenan in na fahimta, tunda ka kawo cewa kamar a yammacin America da kuma cikin Rasha, har ma a wani yanki na Afirka, ko in ce wasu lokutan bayan an riƙa yi a Palestine da Egypt kaɗan, amma bai kai wancan yawa ba. A irin wannan waje ɗan adam yana iya rayuwa kenan shi?
Dan adam zai rayu, sai baya rayuwa da zumman ya je da niyyar ya zauna, sai dai masu ilimin kimiyya da fasaha waɗanda Yawwa, masu bincike, musamman waɗanda suke karanta abin da ya shafi ilimi na dabbobi da kuma yanayi, shi kanshi yanayin, kasan akwai ilimi ne mai zaman kanshi.
Masu zuwa bincike. Kwarai da gaske.
Wanda masu wannan binciken sukan yi tanaji da tsimi na zuwa wannan wurin don su yi bincike, wanda suka gano a wurin ba kowace dabba ma take rayuwa ba a wurin, kuma ba kowane tsirrai ko kuma ba kowace tsiro za ta tsiro ba a wannan wurin har ta rayu, dan saboda dukkansu da dabbobin da tsirran suna buƙatan abin da za su ci su rayu, kamar yadda mu ma 'yan adam muke rayuwa. Sai na ƙarshe abin da suke ce ma grassland, wanda shi wuri ne filin Allah, amma mai tsirrai ne kaɗai ke fitowa a wurin, wanda zaka ga mafi yawanci su giwa nan suka fi rayuwansu don su rayu, sannan da kuma wasu dabbobi namun daji da za su iya rayuwa ko kuma sun fi rayuwa alakanta rayuwansu ba ga namun dawa irinsu ba.
Wato banda dabba mai farauta. Akwai mai farauta irin su zaki, irin su damisa da suke zama da barewu. Yau su yi farautar barewa, gobe su ci zebra, jakin jeji da sauransu. To akwai kuma wanda su irin su biri, shi sai dai ya ci ayaba ko in na fahimce ka.
Yawwa, to kusan haka ne. So kaga haka yanayin muhallin ya karkasu. Sannan kuma akwai can sararin samaniya wanda taurari suke rayuwa da waɗansu ababe waɗanda Allah shi kaɗai ba
Masu karatun su malam Nazifi sun fara zuwa ko wai su gano ko za a iya noman kifi a can.
Yawwa, to ka gani, wanda na ji an ce an fara sai da filaye a wurin dan a rayu, ban san mai gabatarwa ko ya sai fili ba a wurin dan ya rayu.
Ban dai sai ko yan Kaduna aka fara sai da mu ba. Bari in dawo
Mu mun tsaya inda Allah ya aje mu, muna nan a cikin gari.
To ni ma ina nan tare da ku in na hahu na ka'idu na.
To shi kenan.
Malam Nazifi, yanzu mun ji me muhalli da kuma yadda muhalli ya kasu. Babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya mu matasa shine yadda ake samun gurɓacewan wato yanayi, wanda gurɓacewan yanayin nan yana takura ma duk abin da yake rayuwa a cikin muhalli. Ɗan adam ne, dabba ce, tsiro ne, ko ma me yana tasirantuwa da wannan abin. Sai mu ji ana ta cewa gurɓacewan yanayi. Shin wai menene wannan gurɓacewan yanayi? Sannan ya yake?
Gurɓacewar yanayi, kamar yadda ɗan uwana Usman ya bayani na kashe-kashen muhalli, kowane ɗaya daga cikin muhalli yana da irin gurɓacewar da take ƙalubalantar shi. Misali, gurɓacewar muhalli wadda take sararin samaniya yake fama da ita, ba irin ta ba ne ƙasa yake fama da ita, haka kuma ba irin ta ba ne ruwa da dabbobin da suke cikin ruwa suke fama da ita.
Na'am.
So in aka ce mai gurɓacewar muhalli, shine duk wani abu da zai kawo ma abubuwan da suke rayuwa a cikin wannan gurin, zai kawo musu rashin natsuwa, ko kuma zai kawo musu maƙila har su kai da su rasa rayukansu.
Na'am.
So wa'innan shine zai iya wannan shine a taƙaice gurɓacewar shi wannan muhallin da suke rayuwa. Wato ya zamto ba su iya samun natsuwa, ba su iya samun yadda za su gudanar da rayuwarsu, ko kuma ba su iya samun yadda za su samu su isa ga abin da zai ishe su a rayuwa, misali abin da ya shafi abinci, ko abin da ya shafi mafaka, ko abin da ya shafi me sunan shi, ko abin da ya shafi mafaka kamar yadda na faɗa. To wannan duk irin wa'annan abubuwan su ne abubuwan da ake cewa gurɓacewar muhalli. In an ce ma gurɓacewar muhalli, shine abin da yake rayuwa a wannan gurin ya zamto bai samun abubuwan da suka kamata a ce ya same su don ya gudanar da rayuwarsu 100%.
Na'am.
To in aka samu haka, sai a ce to ya samu gurɓacewar muhalli.
Na fahimta. Bari in koma wajen Malam Uthman. Malam Uthman, sai Malam Nazifi ke ce mana kamar yadda ka faɗi cewa muhalli ya bambanta, to haka gurɓacewar wato shi yanayi shi ma ya bambanta. Yanayin muhalli, yanayin yadda yake gurɓacewa. Ya ba mu example, ko in ce misali, da cewa ruwa, abin da yake kawo ruwa ya lalace daban ne da abin da in ya zo ya same ku a cikin gari kuna rayuwa zai iya lalata muku wannan rayuwar. To za mu iya cewa shi ma kenan gurɓacewar yanayin ya kasu kashi-kashi da dama, ko kuma?
Eh, tabbas, kamar yadda ta'arifi na gurɓacewan yanayi ya gabata ga yanda al'amarin ya nuna, ko kuma yanda lamarin yake a zamanance, musamman wannan zamanin namu. Tunda idan muka koma a can tarihin baya, ko mu ce tun daga tarihin musulunci, za a ce ana magana ne akan gurɓacewan muhalli. Kuma muhallin nan dai irin muhallin da waɗanda suka gabace mu, wanda za a ce tun daga zamanin annabi na farko da sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu, har dai aka zo 'yan akhirin zamani, 'yan ƙarshe kenan irin mu, har aka zo 'yan ƙarshe irin mu. To me yasa ake fama da gurɓacewar muhalli wanda har ya kawo a zamanance akwai karkasuwa ko akwai kashi-kashi daban-daban na gurɓacewar muhalli, wanda kuma yanayin zamanin nan da muke ciki a yanzu su suka kawo karkasuwan gurɓacewan yanayin, wanda bayani na yana nema ya nuna cewa kenan karkasuwan gurɓatuwan yanayi ko gurɓatan yanayi suna da dama. Sai da yanayin yanda ake rayuwa a inda ake rayuwa.
Ok, ina jin to nan gaba kenan Malam Nazifi zai mana bayani akan me yake kawo gurɓacewa. To amma kafin nan, misali idan muka ce ya karkasu, misali za mu iya cewa kamar inda mutane suke rayuwa, menene ya fi gurɓata musu yanayi inda 'yan adam suke rayuwa? Mu bar cewa inda kifi yake rayuwa ko inda wa'annan namun jeji masu farauta suke rayuwa, mu ɗauki waje ɗaya, wajen shine inda mutane suka fi rayuwa, muhallin da mutane suka fi rayuwa. Misali yana da abubuwa daban-daban da suke ɓata musu yanayi, ko kuma abu ɗaya ne kawai?
Alhamdulillah, tabbas ba abu ɗaya ba ne, ba biyu ba, suna da yawa, amma akwai waɗanda suka fi shahara a zamanin nan.
Na'am.
Sai dai kamar yadda muhalli ya bambanta, muhallin da ɗan adam yake rayuwa, akwai dabbobi ƙanana ƙanana da suke rayuwa kusa da shi ko suke rayuwa tare da shi. Akwai irin su mage, akwai irin su kaza, hatta ragunan layya da muke yankawa.
Na'am.
Kaga dabbobi ne kuma suna mu'amalantar mu ne a yanayin da muka tsinci kanmu.
Sosai. Na'am, sosai.
Yawwa, to kaga na farko kenan, kafin mu faɗi kashi kashi na gurɓatan yanayi, yanayin nan ba lale ba ne a ce zai shafi ɗan adam kaɗai. Dole a haɗa shi ko a alaƙanta shi da duk wani abu da yake zagaye da ɗan adam.
Kamar dai ta'arifin Malam Nazifi na farko cewa inda ɗan adam yake rayuwa da abubuwan da suke kewaye da shi kuma suke taimaka ma akan rayuwa.
Yawwa, kaga mun koma ta'arifin shi kenan. Wannan haka yake. Kaga na farko yanzu, babba daga cikin kashe-kashe wanda kowa ya san shi shine za a ce akwai yanayi na iska, gurɓatan iska ɗaya kenan.
Na'am.
Wanda iskan nan dai da muke gani, kamar yadda ta'arifin gurɓacewan abu ya gabata kenan, gurɓatuwan iska, tunda iskan nan haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta.
Na'am, na fahimta. Na'am.
Ita muke shaƙa mu rayu, ita muke fitarwa na cuta. Haka shi ma dabba.
Na'am.
Kenan duk wani abu da zai zo ya kawo cikas ko tangarɗa ga sinadarin da iska take gudanuwa A sararin samaniya ko a duk inda take, duk abin da zai kawo mata cikas, to kenan za a ce iskan nan ta gurɓata.
Za mu ɗauki iska ita ce ta ɗaya daga tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke gurɓata.
Iska ita ce ta farko, ita ce ta farko kuma ita ce babba.
Na'am, ina jin nan gaba za mu zo mu tambayi Malam Nazifi cewa ya ake ita ko kuma me yake kawo ta lalace ko kuma ta gurɓace. Aha, to in muka ɗauke ta farko ko babba, to sai me za mu sake ɗauka ne?
Yawwa. Ta farko kenan. Sannan sai na biyu, aka ce ruwa abokin rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Ruwa da shi ɗan adam ke rayuwa.
Ina jin kamar akwai ayar Qur'an da ke cewa waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy.
Kulla shay'in hayy. Wannan shine wanda kashi 70% na ƙwallon duniya, duniyan nan da muke ciki gabaki ɗayanta, kusan kashi 70, yanda malan kimiyya da fasaha suka bayyana a bincikensu, sun gano gabaki ɗaya duniyan nan kusan kashi 70 akan ruwa take, ko kuma ruwa ne gabaki ɗaya kewaye ta.
Na'am. Na'am.
Kenan tsibiri kashi 30 kenan wanda muke rayuwa a cikin sa kenan.
Da ka haɗa da su Gojongo, su Bauchi, da su Nijar.
Duk ka haɗa da Kaduna da Maiduguri har da Kano ma maƙotanmu. So didi idan ka haɗa su ka kenan ruwa yanda Allah ya halicce shi bai da ɗanɗano, ɗanɗanon shi ba a cewa ɗanɗanon shi kaza, ɗanɗanon shi kaza, ko kuma yawwa tsami da shi ko bauri ko zaƙi ko abu kaza, sai dai ka sa shi yayi zaƙi ko yayi bauri ko yayi wani abu makamancin haka.
To fa. Na'am. Ko ruwa tsami ne da shi ko ɗaci ne da shi ma. Mm. Mm.
Wannan kenan.
Mm.
So kenan ruwa shine na biyu, saboda shi muke amfani da.
Na'am.
Kaga kenan ba mutum kaɗai ke shan ruwa ba, akwai dabbobi.
Mm.
Ai na san ka san cewa akwai daga cikin dabbobi waɗanda suke buƙatan wani daraja na tsarkakakken ruwa wanda suke buƙata su sha.
Mm.
Ba kowace dabba take shan ƙazamin ruwa ba. Akwai dabban da ruwa mai kyau, yanzu mage.
Tabbas haka ne. Mm.
Mage za ta je ta sha ruwan kwata?
Mm.
Ba irin agwagwa ba ce.
Gaskiya ne.
Mage tana buƙatar ruwan da za, tunda ni a Sudan ɗin nan na ga mage yanda mutum ɗan adam zai je ya sa kanshi a famfo ya sha ruwa a bakin famfo.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi na ga mage da ido na ba ɗaya ba ba biyu ba. Haka za ta je idan ruwa yana tsirara daga magudanar ruwa yana tsiyayowa, haka za ta je ta kafa bakinta tana lasa.
Mm. Yana tsiyayowa, na'am. Mm.
Kenan ruwan da Usman zai sha, da Ariba zai sha, da malam wane da malam da malama wacce shi za su sha.
Mm. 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 Mm.
Kenan zai idan ruwan nan ya gurɓata, kaga kenan su ma ta shafe su.
Ƙwarai da gaske. Za su ƙwarai sun samu matsala.
Sannan sai ƙasa da muke rayuwa akan ta ko kuma muke tafiya, wanda a turance ko su ce mata land ko su ce mata soil.
Na'am.
So duka biyun nan dai ma'ana ɗaya yake nusashe mu. Ƙasa, ƙasan nan a kan shi muke tafiya ko a kan shi muke, a kanta muke tafiya ko a kanta muke rayuwa.
Mm.
Ita ma duk wani abu wanda Allah ya halitta na sinadarin da suke riƙe ƙasan nan ta zamto ingantacciya, sawa'un za mu yi tafiya a kanta ne, za mu yi noma a kanta ne, da duk wani abu wanda yake kasantuwa sai a ƙasa za a yi shi.
Mm. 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 Mm.
So duk wani abu da zai kawo tangarɗa daga cikin ababen da aka halicci wannan ƙasan min indillahi, daga Allah kai tsaye, to da abin da ya kawo tangarɗa na ba ta yi wannan aikin ba, kenan wannan kaso ne wanda duka muna rayuwa da su.
Mm. Mm. Ana kiran shi shi ma kaso ne daga cikin gurɓacewar yanayi. Wai. Mm. To yanzu in na fahimta abubuwan da kuka lissafa mun su ne mafi yawan abin da ɗan adam ya dogara da shi a tafiyar da rayuwar shi. Da farko aka kawo iska wadda ita muke shaƙa ita muke fitarwa.
Yawwa, eh,
Aka sake kawo ruwa wanda gaba ɗaya rayuwar ɗan adam yana da buƙatar shi.
tabbas, eh, wannan haka yake.
Aka zo aka kawo ƙasar da a kanta muke noma, a kanta muke bacci, mu zuba mata ƙazanta, mu ɗebi abubuwa da yawa na amfani mu ɗiba a cikinta.
Mm, mm,
Kusan sai in ce duk abin da ɗan adam ya dogara da shi don ya kafa rayuwar shi yana iya samun gurɓata kenan.
mm. Tabbas. Sannan kuma kamar yadda na ce, zamanin nan shi ya ƙara kawo karkasuwan yanayin gurɓatan yanayi.
Mm. Mm. To yanzu ina jin za mu dakata da wannan, za mu sake dawo maka sai mu ji wasu abubuwa daga cikin abin da suka karkasa wato gurɓace ne.
To shikenan. Mm.
Malam, sai mu dawo a taƙaice kaɗan ba mu me yake kawo gurɓatan wato shi yanayin kanshi. Tunda mun ji ruwa yana gurɓacewa, iska na gurɓacewa, ƙasa, me yake kawo mu wa'annan abubuwa gurɓata?
Abubuwan da suke kawo ma gurɓatan yanayi suna da yawa. Misali kaman kashi na farko da shi Malam Usman ya faɗa mana, wato iska.
Mm. Na'am.
A iska akwai sinadarai da su suke kawo sanadiyyan gurɓatar iska, ko kuma mu ce waɗansu chemicals. Misali akwai chemical ɗin da ake ce mai sulfur dioxide da kuma nitrogen dioxide. Wa'innan wasu chemicals ne ko sinadarai wa'inda su suke haifar da gurɓatar iska.
Na'am.
Suna haifar da gurɓatar iska. Idan suka haifar da gurɓatar iska, sai ta haifar da ita kuma iskan hakan gurɓatan ta sai haifar da, tunda ɗan adam shi ke shakar wannan iska ko kuma yake amfana da ita, sai ta haifar da cuta ga ɗan adam ko kuma ta haifar mai da wani abin da bai kamata ba.
Mm. Na'am. Mm.
So shi wannan wa'innan sinadaran da na faɗa maka su za su haifar da gurɓatar wannan iska ɗin.
Na'am.
Wanda kuma gurɓatan iska ita kuma tana ɗaya daga cikin abin da yake kawo gurɓatar yanayi. A nan ne ake samun ɗumamar yanayi. Za ka ga kusan mu ce matsalan da muke fuskanta, ko kuma in ce duniya take fuskanta gabaki ɗaya, shine matsalan ɗumamar yanayi, wanda duk ana samun shi ne sanadiyar wa'innan gas ɗin ko kuma wa'innan chemicals ɗin da suke samu. Su ne suke samu su je sama a samu a suna ce mai ozone layer, abin da yake kare yani zafin rana kai tsaye ta zo ga ɗan adam. Daga nan ake samun sauƙin zafin rana. To idan wa'annan chemicals din suna kuma ana samun suna shiga cikin iska, su kuma za su je su lalata wannan shi ozone layer din.
Wato ozone layer, na fahimta, a wata ɗabaka yake, ba wannan ɗabakar da mu muke ciki ba.
Lala, a cikin wannan duniyar muke.
A cikin wannan duniyar
Iska shine wata shimfiɗa ce a take a sama, take tsakanin rana.
Kamar yan lema za a ce.
Yawwa, take tsakanin rana da 'yan adam.
Na'am.
Zafin ranan bai zuwa kai tsaye gurin ɗan adam sai ta wannan ita sai ozone layer nan ta rage mana ita. To shi wannan gas ɗin ko kuma wannan chemicals ɗin da ake suke shiga cikin wannan iskan, su kuma suna ɗaukan shi zuwa sai su tafi sama misali, sai suke haifar da huje-huje ko ramuka ga ita wannan ozone layer ɗin. To shi yasa ake samun ɗumamar yanayi.
Kafin mu je ga ɗumamar yanayin gaba ɗaya, bari mu ɗan koma kan layi saboda masu kallo su masu ɗan wato shigo cikin shirin, sannan mu ɗan ji menene ra'ayinsu da fahimtar su. Assalamu alaikum, wa ke kan layi? Kamar muna tare da Malama Surayya daga ƙasar Najeriya, ko Maman Surayya?
Maman Surayya ce.
To Maman Surayya, barka da war haka.
Barka ka dai, na yi ne.
Lafiya kalau, ina gajiya?
Na gajiya, sannan ku da ƙoƙari.
Yawwa, sannu sannu. Maman Surayya, ina jin daman mutuniyar birnin Legas ce, sannan birnin Legas na cikin ɗaya daga cikin manyan biranen da ake da kamfanoni ake kere-kere a nahiyar Afirka. Ga Malam Nazifi yana magana kan cewa
Da ke gurɓata.
Na'am.
Kamar gurɓatar iskar da muke shaƙawa. Akwai yawancin kamfanuka haka da kamfanuka cikin gari ga su sun yi yawa saboda wannan hayaƙin da suke hitarwa. Ana shaƙa shi, wanda yana kawo gurɓatar iska.
Gaskiya ne.
Sannan motoci da babura haka, mota ta lalace tana hayaƙi, ba zuwa a gyara ta cikin lokaci. Ana yawo da ita haka, ana yawo da ita cikin gari babu, tana baki, tana hayaƙi. Shi ma yana kawo gurɓatar iska.
Gaskiya ne.
Sannan ko ba gurɓatar muhalli kuma, ko zaɓe-zaɓen nan da ake yi da wani fati, kaga an zauna an ƙure loudspeaker ko ina ana kiɗa babu abin ga, shi ma yana cikin gurɓatar yanayi, kuma shi ma ta iska ne, saboda duk inda kake inda kana kusa wurin, wannan sautin zai isko ka, ya hana ka barci, ya hana ka jin daɗin rayuwa, shi ma ya zama gurɓata ta iska kenan shi ma.
Na'am.
Sai kuma ta ruwa, su ma akwai chemical da su ake yi na kamfani, sai a zubo su ta kwara su biyo hanyar magudanar ruwa, su taho su isko su ruwa ta ƙasa, su cutar da wannan ruwa. Wannan shi ma ya taso daga kamfani ainihin shi kenan.
Na'am. To ina fahimta dai kamfani yana cikin abin da suke kawo gurɓatan yanayi da yawa kenan.
Sannan kuma An number one abin da ka kawo gurɓatar yanayin iska da kuma ruwa, bai kamata a ce kamfuna suna cikin gari tsamo-tsamo ba.
Wato ya kamata a ce an yi su ne nesa da mutane, akalla shi kilomita 200 ko 100 da wani abu, saboda masu aiki su ji sauƙin tafiya da dawowa.
Ƙwarai da gaske, wani suna ta cikin gari ko wani abu ya tashi na abin da ya tsaya can gare su da shigo cikin jama'a ba, amma sai ga kamfani an ka tashi wani abu ya tashi, duk yan unguwar ƙarshe ta sai ya shahe su.
Gaskiya ne, haka ne kam tabbas.
Sai ya sami mutane ba su ɗaya zai har sami duk yawancin unguwar. Sannan kuma shi smoke ɗin da shi hayaƙin da yake tashi, Allah ɗaya sa inda yake zuwa. Wasu ya ɓata musu ido, wasu ya ɓata musu ga nan dai babu iyaka. Akwai wasu wani chemicals ma su ta wasu ɓata mutum jiki. Ba sai ka kai ba ko cin amfanin kamfanin kake yau ko Allah ya yi ruwan su, amma sun to sun kawo maka masifa cikin gidanka.
Kai co, ba daɗi.
Su ma motoci ya kamata a kawo dokar da yake duk wanda mutum ya san mota shi na da matsala, tana hayaki, tana baki, tana wani ƙara mara kyau, da an gane su a kama su a aje su na wajen, kar su tashi da wurin nan sai sun ta sun ɗauko mai gyara an gyara motar ta koma daidai tana hayakin da ya dace. Baya da haka nan sannan kuma a ci su taron wannan abun.
To kuma kasance ana sa a hana su cin abinci, saboda zai iya zama motocin masu ƙaramin ƙarfi ne ke fama da irin wannan.
Wasu na ci abinci sai su cutar da wani, ai ya kamata su yi kawo samun.
Bai yi ba kam.
Kuɗi sai kuma samu da ƙarfe 4 na safe nan Lagos sun fara yawo, babu tsayi, babu ƙiƙƙitawa, babu kuma babu nasiha. Ko da naira 20 an baka da cikon kuɗin dan ko suna ce maka ka sauka, ba su ɗaukar ka. To su ya san ba su da nasiha, me yasa su za a musu nasiha?
Mm, gaskiya.
Ai wanda ba da nasiha shi ba shi nasiha, don haka dole su zuba yin gyara. Baya ga haka nan aka so ka ga go-slow, mutum ya taho cikin go-slow, hayaki ya dame shi, zuba ya dame shi, tankoki ga suna ko ina, babu wurin da zaka numfashi. Duk kana ta numfashin abubuwan da ba su da amfani, kana hidda wasu da kana ɗaukar ma abin da ya yi wanda kake suwa cutarwa kana mai suwa ga jikinka.
Kamar masu motoci, ina ganin ma kamar akwai masu karawa da gangan, idan go-slow ya dan tsaye da mutane sai ya riƙa murɗa totur ɗin mashin ɗinsa, hayaki ya fita dai a san shi ma yana nan. Masu motocin kanshi ina jin.
Su ma suna nan. Baya ga haka nan kuma sai kuma masu cire mana itace, an shuka itace, itace na da amfani ga rayuwa.
Gaskiya ne.
Sai ka ga an taho dai an cire ice ba a dasa wani madadin shi ba. Ya kamata yan forestry waɗanda aka ba wannan
Kula da malaman daji da Hausa.
Itatuwa, itace na da amfani ƙwarai da gaske ga rayuwa. Ana samun iska mai amfani da gare shi, ana samun inuwa, yana hana zaizayar ƙasa, yana hana bala'i da yawa. Amma sai ka ga musamman ma arewan mu, sai ki ga haka ɗaya an tashi an saki gatari, an ta ɗaya an kama ice ana ta cirewa, kuma ba a dasa wani madadin shi ba.
An yi ta sara.
Sai ka ga hamada tana ta kwarayo mana zuwa arewa. Duk wannan shi ma yana kawo abubuwan da adda illa sosai. Suna da yawa, kan canye muku
To ba gaskiya ya kamata ka mu da ki haka, dan bakin cikin studio sun yi irin waɗannan bincike naki, kuma ga sunan suna ta ba da gudunmawa. Mun gode sosai, da fatan zaki ci gaba da kasancewa da Africa TV ko da yaushe. Maman Surayya, mun gode. To Malam Nazifi, zan dawo gare ka. Kafin Maman Surayya ta kira waya, kana kan kwatanta mana yadda ake samun gurɓatan yanayi ko kuma abin da ke jawo gurɓatan yanayi. A cikin abubuwan sai ka faɗa mana cewa iska ga abin da yake gurɓata ta, sai waya ta shigo. Yanzu kafin ka ɗora mana za mu ji hutun rabin lokaci mu dawo. Idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, za ku saurare mu har mu je mu ɗan sha ruwa, wato mu ma mu ɗan canza yanayi kaɗan, mu dawo, sai kuma baki na su ci gaba da watan sanar da mu abubuwan da suka kamace mu don mu yi mu kare yanayi. Sai mun dawo.
Gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa. Mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin ɗinsu yanzu, muna gabatar da shirin Dandalin Matasa ne, inda muke magana akan muhalli da kuma abubuwan da ke kawo gurɓacewar yanayi. Sannan kuma shirin yana zuwa ne kai tsaye. Za ku iya duba nambobinmu a ƙasan akwatunan talabijin ɗinku domin ku kira ku yi tsokaci ko kuma ba da shawara ko kuma tambayoyi akan abin da muke tattaunawa a kai. Baki na Malam Nazifi da kuma Malam Uthman, ina sake marhabin da ku mujaddadan a cikin wannan shiri. To Malam Nazifi, dai ban manta ba, tambaya ta ta ƙarshe kafin a ji hutar lokaci akan ka take, kana kan jawabi akan abubuwan da ke kawo gurɓacewar wato yanayin kanshi, har ka mana magana akan dalili na farko, wato babban dalilin da yake kawo gurɓacewar iska. Ba mu tsaya duba cewa idan iska ta gurɓace mai take kawowa ba, daga baya za mu zo yi magana akan komai ya gurɓace mai yake kawowa. Shin bayan ita wannan iska da kuma gas ɗin da yake lalata iska, akwai wasu abubuwa da suke ƙara lalacewa a cikin muhalli? Sannan kuma me yake kawo su lalace?
So kamar yadda wata ta kira waya a ƙarshe, daga shi iska ɗin, akwai hayaƙuƙuna da su kamfanoni suke saki lokacin da suke yin sana'o'insu misali. Su ma wa'innan duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke gurɓata iska. Sannan ƙone-ƙone da muke yi na itatuttuka, irin girke-girke, kamar inda muka fito gida Najeriya, musamman arewaci, a kusan za mu ce kashi 90 cikin 100 na cikin mutane duka ana yin girki ne da ice, wanda za ka samu a Su kansu waɗanda suke girkin ma ba cikin gidan da ake girkin zaka samu yana damun su, ballantana ya fita kuma cikin makota ko kuma mutanen da suke kewaye da su.
In ya fita waje. To baka ganin lokaci na ɗan yin sama ne haka?
Musamman da yake
Au, saman ma in yi sai ya cutar.
sosai, shi yake ka ɗumama wannan yanayin da muke magana.
Na'am.
A gurguje sai kuma a maka mukale
To amma ka yi ta magana akan ɗumamar yanayi, a taƙaice me shi ɗumamar yanayin kafin mu wuce?
ɗumamar yanayi shine kamar yadda na fara magana a kamar wannan ita ozone layer da na gaya maka, a ni sakewanta me kun da kamar misali za mu kaddara da tana da ƙarfi misali, to wannan abubuwan da suke zuwa sama suna huhuja ta ko kuma suna rage mata ƙarfi, shine yake kawo wannan ranar da take sama sai ta zamto zafin ranar yana zuwa ga ɗan adam ko kuma abubuwan da suke halitta a doron ƙasa, yana kawo suna samun zafi kai tsaye.
Mm. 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 Maimakon ta tace ta ba mu ɗan kaɗan, to an huda ta, an lalata ta.
Me kwanta riƙa ba mu yau ɗan kaɗan ne da to an lalata ta, to shine sai kawo ɗumamar yanayi. Wannan shine abin da ya shafi iska. Sannan kamar yadda daga cikin kasa-kasan su gurɓata da ɗan uwa Usman ya magana, ruwa.
Mm.
Ruwa ma yana abubuwan da suke kawo gurɓatar ruwa, ɗaya daga cikin su akwai abin da suke ce ma oil spillage.
Mm.
Misali a kamfanonuwan da suke tace mai ko kuma suke amfani da mai,
Mm.
idan suka gama abubuwan da suke, zaka samu sauran mai ɗin yana gudana a ƙasa. Haka sai ya tafi ya tafi ya tafi har ya kai ga zuwa ga rafuffukanmu, zuwa ga tekunanmu, zuwa ga wurare wanda ɗan adam suke amfana da wannan ruwa ko kuma dabbobin da suke cikin gurin suke rayuwa.
Mm. Tafki da sauransu. Mm.
So irin wa'innan su ma suna ɗaya daga cikin abin da suke kawo gurɓatan shi ruwa ɗin. Sannan shi ma kamfanoni, irin misali masana'antu na masaku, irin masana'antu na wanda suke misali abin da ya shafi kayayyaki na tufafi da sauransu, su ma za ka samu suna sakin ruwa na kamfanoninsu, wanda za ka samu in kana zaune inda ake irin wannan sana'o'i za ka ji ruwan kai kanka garin adam za ka ji gaban da warin shi, kuma sannan zai zamanto ya ci gaba da tafiya ya shiga cikin rafuka da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Idan adam suna amfana da wannan ruwan nan,
Ko da ba a mai hanya ya wuce ba kenan, kana nufin inda ake rijiyoyi a ƙauyuka ruwan zai iya bin ƙasa har ya je ya haɗu da wannan.
tabbas zai iya bin ƙasa inda yana yin ƙasa ne ai.
Mm.
To in ma bai bi ƙasa ba, za ka samu ƙarshe ƙarshe idan ya fita ya shiga bayan gari, tunda wa'annan kamfanonin yawanci duk suna kewaye ne da gidajen mutane.
Mm.
Za ka samu idan ya tafi ya tafi, za ka samu kila ko dai kududdufin da suke amfani da shi in ƙauyuka ne, ko kuma idan cikin birni ne irin ruwan da suke amfani da shi na yau da kullun su ko wani abu makamancin haka, za ka samu wannan abin ya musu illa kai tsaye ko ba kai tsaye ba.
Mm. Famfo na'am. Mm. Mm.
Sannan kamar yadda shi ya ƙara bayani akan shi inda ɗan adam ke rayuwa, wato inda land kenan ko kuma mu ce soil, shi ma irin wa'annan abubuwan ƙasa kenan, su ma suna samun gurɓatar yanayi.
Doron ƙasa da su. Mm. Mm. Mm.
Misali mu ɗau kamar misali noma, idan aka ɗau harkar noma, irin chemicals ɗin da ake amfani da shi gurin kashe ciyayi ko gurin kashe ƙwari da sauransu, za ka samu su ma yani side effect ɗinsu su ma yana kawo ma ƙasa cikas da tangarɗo.
Mm. Mm. Ƙwari. Mm. Wato matsalolin da suke badawa.
Yawa maimakon za ka samu ƙananun abubuwan da ƙananun halittu inda ba a iya ganin su da idanu wanda suke rayuwa a cikin wannan ƙasan, wanda suna ƙara ma ita ƙasan a ƙarfi gurin fitar da tsirrai da sauransu. Za ka samu idan ana amfani da irin wa'annan chemicals ɗin, za ka samu ƙasan na rage ƙarfinta. Za ka samu irin wannan misali su pesticide suke ce mashi ko herbicide da sauransu.
Kasantuwanka mutumin da na san ya karanta noma wajen shekara 5, kai babbar digiri akan harkar noma da kuma tattalin arzikin da ya shafi noma. A ka ce ƙasa tana rage ƙarfi. Ma'ana idan da in an shuka tiyoyin da aka shuka ana cire buhu 150, wata ran za a zo a cire buhu 100 kake nufi, ko kuma dai ya rage ƙarfi kake nufi?
Eh, za a samu da buhu 100 ma ai ka ɗiba da yawa, za a iya samun ƙasa da haka sosai.
Saboda kawai ka yi amfani da maganin kashe ciyawa.
Sabida kai amfani da wa'innan magunguna ko kuma kai ma yani baka yi amfani da su ta yadda ya kamata ba, ko kuma su ma wannan gurin an samu shi ma gudanan irin abubuwan da suka shafi masana'antu da sauran sun zo su lalata shi wannan inda ake wannan noma din. So abin da ake samu a gurin ba za a same shi ba yadda ya kamata. To shi ma ta wannan kai tsaye an samu gurɓatan shi wannan ƙasar da ake noma da ita.
Na'am.
So wa'innan su ne kusan kashe-kashen da shi dan uwa Usman ya kawo na muhalli wanda suke kewaye dan adam ko kuma da dan adam yake kewaye da su.
Mm. Ka san dama bai gama ba muka tsaya shi, amma ina jin ayi kamar wata tambaya kamata kawai a cilla ko ayi gaba, ko kuma dai akwai abin da ya kamata a faɗa mai muhimmanci cikin kashe-kashen.
Eh, tabbas kuwa.
To shi to faddal faddal Malam Usman.
Tabbas, daga cikin kashe-kashe wanda kamar yadda na gaya ma daga da farko, yanayin zamanin nan, wayewan zamani da bunƙasan zamani da masana'antu da ababe da yawa sukan kawo ƙarin karkasuwa na wato ainihin gurɓatan yanayi.
Mm. Mm. Masana'antu da mm.
Wanda ɗan adam kusan malaman tarbiyya sun ce kowane ɗan adam yana gadon abu guda biyu.
Mm. Mhm.
Na farko, mutum ko dai ya gadon Na farko gadon sura ko kuma zati ga baki ɗaya na halittan mahaifi ko mahaifiya, ko kuma wanda mutum ya samu wani abu wanda na so ne daga cikin danginsu ta fannin uwa ko uba. Wannan halitta kenan. Sannan sai na biyu akwai gadon muhalli, wanda kamar dukkan mu musulmai ne, gurɓatan muhalli zai iya kawo tasiri da cikas ga shi kanshi ainihin hadafin da mutum yake kanshi a doron ƙasar nan na ibada, na tsaida addini.
Na tsaida addininsa da ibada da.
Shi yasa aka ƙara da cewa akwai shi kanshi gurɓatan zatin mutum, gurɓatan mutum.
Kafin mu je inda mutum yake gurɓacewa, bari mu je kan layi mu gani Me za mu samu na amfani daga wajen masu kallo.
Yawwa.
Assalamu alaikum Malam Aliyu, barka da zuwa Afirka TV. To wayan Malam Aliyu daga shigowa ta katse. Za mu sake dawowa gare ka inda kake mana jawabi kan cewa dan adam kan iya gado wani abu, sannan kuma yakan iya gadon muhalli.
Yawwa.
Sannan idan ya gaji gurɓataccen muhalli ko kuma idan ya gaji muhalli, muhalli ya gurɓace, shi ma zai iya gurɓacewa. In na fahimci maganar ko?
Tabbas, wanda ƙarin wannan da kasancewan wannan gurɓatan yanayi na ɗan adam, yanayin mutum ta lalace, wanda zamanin da muke ciki yasa aka ƙara wannan cikin gurɓatan yanayi, ba muhallin ba kaɗai, har mutum.
Na fahimta, shi mutum da kanshi.
Mutum da kanshi, tunda ainihin mutum an halicce shi ne akan wata fitara, wata hanya, kan wata siga da Allah subhanahu wataala ya halicce shi. Idan har bai canza ba daga cikin ababen da za su canza shi, kenan ana son a gan shi mutum salimi. Kenan wani abu wanda zai kawo kila ɗabi'a na wani ko kasancewan lafiyan wane da ta bambanta da yanzu, kenan gaba ɗayan shi ya gurɓata yanayin shi wanda a kan shi aka halicce shi kuma yake tafiya da rayuwan shi kafin wani abin ya zo ya same shi. Wanda zamanin da muke ciki yana tare da ababe da yawa waɗanda suke gurɓata yanayi, sawa'un abin da ake sha ne wanda yana da tasiri ne bacin ya shiga jikin mutum.
Wai har a cikin lafiyayyen abinci da muke ganin shi lafiyayye ne, irin abin da ake yi sai a sami shi expiring date ɗin nan ko?
Akwai su.
Kuma har a cikin Muna iya cewa suna iya kawo gurɓatar.
Akwai su, duk suna ciki. Dukkansu. To in ba haka ba, me yasa ake son a kare lafiyan ɗan adam ɗin? Wanda duka ɗumaman yanayi da ɗan uwa zai fiye bayani shi kanshi ɗumaman yanayi, malaman kimiyya da fasaha wanda gabaki ɗaya ƙungiya ta kula da lafiya ta duniya wanda aka fi sani da yawwa, WHO kenan, su kansu sun ba da bayani akan cewa mene.
World Health Organization, WHO. Malam Usman, zan baka haƙuri kafin mu ji bayanin WHO. Bari mu dan koma kan layi mu leƙa mu ga ko muna da ɗaya daga cikin masu kallo akan layi. Salamu alaikum Malama Farida, barka da zuwa Africa TV. Hello Malama Farida, tana ji na?
Eh, ina ji. Daman na kira ku ne in muku fatan alkhairi.
To mun gode sosai Malama Farida. Daga wani gari a Najeriya?
Kaduna.
To ina jin ba ta ji da wuri, ina jin tana sauraron mu ta TV ne ba ta waya ba. To Malama Farida, mun gode sosai, kuma ko muna miki fatan alheri da fatan za a saurari wannan darasi kuma a ci gaba da kare duk abin da zai kare muhalli. Malam Usman, na sake dawowa gare ka.
Eh, wannan shine wato kamar yadda nake bayani kafin a ɗauki wayan nan, ƙungiyar nan da kowa ya santa da sunanta kuma ta shahara dangane da kula da lafiya a kan shi, wannan shine babban jigon aikinta.
WHO
Ita kanta ta tabbatar da cewa yanayin ababe da suke ƙara bullowa a zamanin nan, wanda ana amfani da yawancinsu dangane da lafiya ne su kansu. So kenan akwai ababen da halal ne a sha su ko a ci. To amma idan har zai kawo tangarɗa ga lafiya kai tsaye, ba masana'antu ba ko gurɓatan yanayin iska ko ruwa ko muhalli, a karan kaina ko a
Kafin mu je illar da take mutum an karan kanshi, ka sake mun haƙuri dai in sake koma kan layi.
To ba komai.
Salamu alaikum Malam Aliyu ya samu dawowa, Allah sa kuma layin shi yayi kyau. Malam Ali, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum assalam wa amin. Wato muna jin daɗin shirye-shirye nan, kuma muna kiran da za mu iya kira ga mutane da suke yawan sare bishiyoyi.
Aiwa, masu sare bishiyoyi.
Wanda suke sare bishiyoyi.
Au Malam Ali, dan rage sautin talabijin ɗinka sai ka ji ni ta waya kamar ni da kai haka muke yin waya, za ka fi jina da kyau.
Na'am.
Na ɗan kauce.
Na gode, na gode.
Da zan dama kiran da ya kamata a ga masu sare bishiyoyi ba tare da sun dasa wasu ba, domin wannan yakan kawo ɗumamar yanayi, kuma ɗumamar yanayi kawo wasu matsaloli a harkokin abin nan, lafiyar ta jikin ɗan bil'adama. Wanda ka san shi bishiyoyin da su suke ba mu iskar da muke shaƙa mai kyau, su kuma su shaƙi wanda muka shaƙa su fita. To kaga an sare bishiyoyi, za ka cewa babu iskar da za ta ba mu wanda za mu shaƙa mai kyau, za ta yi karanci, saboda haka za a samu matsaloli a harkar lafiyar mutane. Saboda ina mai shawarar cewa a gargaɗin mutane masu sare bishiyoyi idan kafin su sare wata, su tabbatar sun dasa wata, sun rene ta, domin a riƙa samun kyakkyawan iskar da ɗan adam za mu dinga shaƙa domin samun ingantacciyar rayuwa mai kyau. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Ali, mun gode sosai da wannan shawara. Kafin mu gaba, ina jin shawarar da Malam Ali ya ba da ta tana min da wani abu. A da can a yammacin Afirka, dalilin sare bishiyoyi banda yin tuwo akwai abubuwa masu amfani. Allo da ake yin rubutu da shi, sannan maburgagi da ake burga ga miya, muciya da ake tuka tuwo da ita, kujera da ake zama a kanta, abu da yawa, abu da yawa. Sannan fa banda na ƙauye da ake faɗa, da gaske akwai sare bishiyoyi da ake yin katako da su. In ka je tun bashi da zaka tadda dai dogon yaro ne aka shuka shi aka sare, wayan kana akwai wanda ake neman kuɗi. Da yawan abubuwan ne yanzu an riƙa maida su ko na roba, plastic, shi ma dai wani abun bishiya ake ɗauka a yi, ko kuma na ƙarfe wanda ba a da buƙata. Karfen ne aka je aka lalubo shi a ruwa sai a zo a yi maburgagin. Yanzu akwai na ƙarfe, sannan maimakon akushin an yi wa mutane food ne ko fulas ne sunan shi, gashi nan dai a nakashi ko kenan da dai sauransu. Gaskiya wannan kira ne mai muhimmanci da ya kamata a ce mun shi da babban murya cewa ya kamata mutane su shuka wasu bishiyoyi kafin su sare wasu. Sannan kuma a duba duk wanda sarewan ba zai karar da komai ba, bai kamata a ce an sare ta ba, saboda kamar sarewan kamar muna ma rayuwar barazana ne. In na fahimci abin da yake son ya ce, su suna ba mu oxygen ko iska da ta kamata mu sha, sannan mu ko muna cire musu
carbon dioxide.
Yau to wanda muke cire ita kuma suke sha. To kaga idan ya zamanto mun sare, me za mu shaka kenan? Wataƙila sai gurɓatacciya. To Malam Usman, yanzu ka ina jin zan barka kafin mu koma kan layi, ka ɗan kece a guje ka samu ka kai gaci.
Yawa, to kaga kenan yanzu masalan maganin mura. Maganin mura da aka yi, an kaji sunan shi fa, maganin mura. Magani ne.
Daga ji abu ne mai amfani.
Daga jin shi abu ne mai amfani.
Kuma zai kori cuta.
Yawa, wanda idan mutum ba rashin lafiya ta same shi bai kamata ya kai gare shi ba. Amma yanzu matasa da samari, 'yan mata, abun kunya, abun kuka, ya kai ga har mata wanda suka ansa sunan kansu mata da suke ji da ƙarfi a jikinsu ba su yi aure ba, za ka ga su ma yanzu sun koma shaye-shayen kayan muran nan. Wanda Da zumman abu, ba da zumman a sha dan a samu sauƙi ba.
Da zumman abu kenan. Wanda su ne muke sa ran idan sun shiryu al'umma ta ci gaba.
To ka gani?
Gaskiya wannan abu ne da za a iya kiran shi gurɓacewan
ɗan adam. Gurɓacewan ɗan adam. Ɗan adam ya gurɓata wani yanayi nashi wanda ga maganin mura ne, ko a ce maganin yara ma. Tunda muran wani zai ba ta kai babba. Yawwa, yawwa. So kaga mutum sai je ya siyo ya shanye guda ɗaya, wani ya sha ma biyar, hankalin shi ya kau saboda ya samu ya yi bacci ko ya ji daɗi, tunda ka san abin da suke kiran shi kenan.
To ai na ga kamar in hankali ya kauce ba wani abin da zai amfani.
To ka gani? Sannan ba wannan shine dai abin da aka fi alaka da shi musamman matasa. To amma kaga yanzu irin su shan taba. Shan taba ba yaro ba, ba babba ba, ba tsoho ba. Wani zai fara tun yana yaro har tsufan shi yana shanta, kuma ya san tana da illa a lafiyan shi. Kenan yana gurɓata yanayin kanshi wanda Allah subhanahu wata'ala ya kera shi ya bar shi yake rayuwa, ya yo gayyata ga wani abin da zai kawo mishi barazana.
Na'am. To kafin mu yi gaba akan gurɓacewan ɗan adam da kuma gurɓace ne da yake yi, bari mu sake koma kan layi mu ji ɗaya daga cikin masu kallon mu. Assalamu alaikum, Malam Ruwan da ƙasar Libya, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka da muna lafiya ne.
Lafiya lau, alhamdulillah malami, ya iyali kuma?
Lafiya lau wallahi.
To ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
To Allah ya taimaka Malam Ruwan. Malam Ruwan, ka ji abin da shirin ke tattaunawa akai. Ko me zaka iya ce?
Gaskiya na ji akwai daɗi gaskiya, Allah ba da abin.
Amin amin, mun gode ƙwarai da gaske. Duk da Libya nan Tripoli koko dai Benghazi?
A Tripoli ne.
To ko Tripoli an ce kuna da watan masana'antu da yawa ko?
Insha Allah.
So can masana'antu an yi su wajen gari ne ko su ma dai suna cikin gari, cikin anguwanni kusa da gidajen mutane?
Wallahi sanan tun ma wanda ba yi su.
Na cikin gari da yawa suna cikin gari?
Akwai cikin gari, akwai cikin daji, amma na cikin gari na sun yawa.
Sun yi yawa. To kamar akwai abin da su iko suke yi na can Libya wajen wato Shiryar da masu kamfanonin ko kuma nuna musu cewa a san duk abin da za a yi ka a gurɓata yanayi, ko a faɗa wa mutane, amma mutane wayewa kai hakan ga a ce musu ya kamata a ce su yi abin da zai kare su daga wannan watan datti da kamfuna ke hiddawa?
Wallahi mu dai ba mu ji wartuka ni bari har ba su bayan nan bayani gaskiya.
Gaskiya da yawa iko ko in ce hukumomi na yin sakaci da wannan abun. Watakila wani yana buƙatar kawai a ɗan faɗa mai ne cewa in kai kaza kai kaza, to wannan gurɓacewa ba ta cutar da kai.
Wallahi ni ɗaya ba far'a gaskiya wallahi.
Gaskiya ne. To ban san ko kana da wani tsokaci da kake so ka yi ba bayan wannan cikin shirin, Malam Rilwanu.
A'a, damar in ku sallama na dai kawai da abin da na gani, na gode da abin da na gani gaskiya.
To mun gode ƙwarai da gaske mu ma, Malam Ridwanu.
Insha Allah.
Ya yi kyau, jazakumullahu khairan, wa alaikum salam. Malam Usman, ko zan sake dubawa ko ina da wani akan layi ko kuma dai babu wata wayar, kasantuwar lokacin shi ne ta ɗaga mana hannu. Sannan wannan shiri ne mai muhimmanci wanda zai yi wuya a ce a zama ɗaya wato mun ƙarasa shi. Don haka a cikin wannan jawabin da kake zamu da sa'aya, sannan zama mu nazifi tambaya shi ma bai wuce ba mu ƙaramar amsa ba akan cewa shin ɗan adam da kanshi, ni da kai, ɗaiɗaikun mutane, za mu iya yin wani hoɓɓasa mu ɗan canza wannan gurɓacewar yanayin? A taƙaice, in sati mai zuwa Allah ya sa mu muna cikin rayu, sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Gaskiya ne, dan adam yana da gudunmuwan da zai bada matuƙa don kare wannan muhalli da yake rayuwa cikinsa. Daga cikin gudunmuwan da zai bada shine, kamar yadda yan uwa suke ta tsokaci, shine shi hanyar yani shukoki da zai ƙara bunƙasawa ta hanyar shuka manyan bishiyoyi misali, wanda za su riƙe ƙasa, sannan kuma za su ba mu iskan da muke shaƙa.
Ba za mu ji su da yawa ba saboda sati mai zuwa mun zo za mu ƙarasa. Masu kallon mu a nan, shirin Dandalin Matasa na wannan mako zai da sa'aya, sai a mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin baki na cikin shirin, Nazifa da Masi da kuma Malam Uthman Muhammad Alhassan, ni Umar Alhaji Yusuf da na shirye shirin na gabatar nake cewa mu kasance lafiya kafin wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ba da gudunmawar ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidai to falada za ku amsa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.